الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. إفادة الملك انظري لعزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالزفر. وبعد, da farko muna fara zancenmu da addu'a zuwa ga waɗanda da albarkacinsu mu ma muka kai mu tsaya mu riƙa abin magana mu ce wani abu. Kamar yadda muka sani, su ne manya-manyan shehunanmu waɗanda suka yi hidima a cikin tarikar Tijjaniya, a cikin faila na Shehu Ibrahim, a cikin musulunci gaba ɗayanta, har Allah ya amshi aron rayukansu. Kamar yadda muka sani, shehunan nan namu suna da yawa, tun daga shehunmu Sheikh Baban Makaranta, Allah ya kara masa karama lahira, Sheikh Imam Ciroma, ga Sheikh Babal Waiz, Sheikh Nasiruddin, Sheikh Alhaji Harun Muhammad bin Umar Attijani, Sheikh Imam Abubakar Garba Hakim, Allah ya kara musu karama lahira. Bayan wayan gagga, wayanda suka biyo bayansu suka yi aiki a cikin wanga addini na musulunci da tarikar Tijjaniya, kamar shehunmu Sheikh Alhaji Ahmad Abdullahi Mai Kano Jallo, Sheikh Jamal Baba, ga sunan ga sunan shehunanmu wayanda ba za mu iya mu bata lokaci da ambaton su duka ba. Da fatan wayanda na ambatan ga sun mai masaura da ban ambata su ba, duka Allah ya kara musu karama lahira. Shehunanmu da ke cikin hali na rayuwa, dukkan shehunan nan ba mu rage ko ɗaya ba, domin muridi dan tarikar Tijjaniya ba za ka zama cikakken muridi ba sai ka mai da dukkan wani Shehu na tarika shehun ka ne. Muridi ba ka da bambanci tsakanin shehunan tarika. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ce, man ya'rifuni ya'rifuni wahdi, wanda ya sani ni Shehu Tijjani ni kadai ne. Shehu Tijjani nan ba biyu ba ne. Dukkanin shehunan nan namu dukkan su almajirai ne na Shehu Tijjani. Sa'annan Shehu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gaya mana cikin Ruhul Adab, kullum muna karantawa, amma kawai muna karanta shi ne kamar wake, ko kuma a'a muna dai duba ga wani littafi ne mu karanta ba mu aiki da shi. Mai Shehu Ibrahim ya ce, mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama al khasatu kun muti'a.
Kai muridi ka zama mai girmama 'yan Tijjaniya duka baki ɗaya. In ka ga ɗan Tijjaniya, don uwanka kenan, ba ka da dan uwa kamar shi. Amma ma'al asaf, yau mu 'yan tarikar Tijjaniya, ka samu wani ɗan Tijjaniyan ya fi son bawahabiye ma akan dan uwan shi dan tarika. Saboda me? Wai wani shehunsa ne wani, ni ma Shehu na kenan, Shehu na ke ga wani, ni da shi ba mu dace akan wanga ra'ayi ba. To kaga wannan tarikar Tijjaniya ba ta san wannan ba. Shehu Ibrahim ya ce, la siyama khasatu, balle ma keɓantattu a cikin Tijjaniya. Su wane ne keɓantattu? VIP a cikin tarikar Tijjaniya su ne mukaddimai da shehunai. Ya ce, kun muti'a, ka zama mai biyayya zuwa gare su. To ina ka samo biyayya zuwa ga wannan Shehu, ba ka biyayya zuwa ga wannan Shehu? To dukkan shehunanmu nan da suke cikin halin rayuwa, muna neman madadi daga gare su. Allah ya kara musu lafiya da yawancin rai. An nema mu yi magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, da maudu'in da aka bani shi ne abin da ɗan uwana malamina Sheikh Muhammadu Nazir Yas ya yi a cikin yare na Asanti game da batun tarikar Tijjaniya, da daga inda ya tsaya zan dora. To wannan ya zo ana cewa ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu, abin da ba iya yi duka bai kamata a ce kuma an bar duka ba, sai a yi kadan. Malummanmu na majma duka, muna neman madadi gare ku, wa kasatan ga amininmu, malaminmu kuma wanda yake malami ne kuma karaki. Kana takaman kai karaki ne wani kaza, to gashi kuma sufi, ba abin da za ka gaya masa wani harkar boko da menene, ya fi ka sani. Shi ne babban malaminmu wanda yake jika yake kuma ga National Chief Imam a Sheikh Mustapha. Muna neman madadi, Allah ya kara lafiya. Akwai ranar da za ku saurare shi a cikin wannan tafiyarmu na majma, in ya riƙa speaker kun ce abin da na faɗa game da shi ma na takaita. Madahamu sabon ango ya ba da maudu'i akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya karanto mana daga cikin baitocin nan na Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dukkan ababen da kashe shehunan sun fada, ka tabbata aya ne na Alƙur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai aka mai da shi waƙa saboda mu almajirai ya mana sauƙin fahimta. Yace Muhammadu Mahmudun, Muhammadu Ahmadu, Muhammadu Mukhtaru, Habibul Muqaddami sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Mahmudun shine abin yabo. In kana neman a cikin halittar Allah ka san wane ne abin yabo wanda ƙarshen farkon lamarinsa an yabi farkon lamarinsa kuma aka yabi ƙarshen lamarinsa, ba kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin wannan suna ma Mahmudu, Allah don ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne fiyayyen halitta baki ɗaya, sai Allah cikin ganin damansa Daga cikin sunansa ya tsago suna ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun san Allah sunan shi ne Mahmudu. To amma sai ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda wani malami yake cewa, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ya samo daga cikin sunansa ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Allah sunan shi Mahmudu, Annabi kuma Muhammadu, abin yabo. Yace Muhammad shi ne kuma Ahmadul Khalqi. A cikin halittar Allah ya fi kowa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah zai nuna mana wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sallah ma da Allah zai ba Annabi sallah ya zo da shi, sai Allah ya ba mu sallan nan muna gudanar da shi a cikin siffan sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai da aka kallafa sallah a kanka, kai zatin kanka ka kalli kanka, ka kalli tsayuwanka sallah har ka gama, tun daga takbiratul ihram har zuwa sallama, ka san cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ke tasarrufi. Da'iman malamin na bayani, inna fi zalika la ibratan li ulil albab. Kai mutum da za ka yi sallah, wai ka duba siffan kanka a kewaye yake kamar mimun na sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hannayenka biyu ya yi kama da ha'un. Haka idan ka duba tumbinka ya yi kama da mimu. In ka duba kafafunka biyu ya yi kama da dalo. To ka sani, in ba da sirri na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cikin ka ba, ka yi kaɗan da ka iya ka tashi har wai za ka bauta wa Allah. Wane kai? Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya gaya mana cikin diwani, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Muhammad Abdullahi huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. In kana neman bawan Allah na gaskiya, Annabi Muhammad shi ne bawan Allah na gaskiya. To kamar ta bai shi mu kuma ba bayan wane ne? Yace wal anamu, talikai duka abiduhu, mu duka bayin Annabi Muhammadu ne. Domin duk wani abin da za ka yi, she ka bi ta kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'an nan wannan abin nan Allah ya saurare ka. Annabi zatin kanshi ya gaya mana duk wani abin da za ka yi, in ba ka yi ma Annabi salati ba, wannan ibadan kan nan reject. To bayan ga kanin siffar ka Muhammadu, in ka zo sallah in ka tsaya kai Allahu Akbar, takbiratul ihram, ka rubuta alif. Alif a tsaye yake ko jama'a? Sa'an lokacin da kai karanta Fatiha, kai sura, kai ruku'u, ka rubuta ha. Lokacin da ka je sujada, ka rubuta mim. In ka dawo ka zauna zaman tayya, ka duba siffar wanda ke tayya, zaman shi nan ya rubuta dalo. Ahmadu. Muhammadu yana tabbatar da Ahmadu. Kuma a cikin wannan lokaci Ahmadu a larabci wai Ahmadullah, ina yi wa Allah godiya. Kullum kana sallah kana cewa ina yi ma Allah godiya.
To annabi shi ne ahmadul khalqi. Duk godiyanka annabi ya fi ka godiya. Shi yasa Allah ya ce ya gaya mana, kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Gaya musu, inda a ce Allah yana da ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni ne farkon wanda ya bautaci Allah. Ka duba cikin tafsirai suka ce fa ana awwalul abidina, wai ana awwalul man wahadahu wa abadahu wa kazzabahu. Ni ne farko wanda ya kaɗaita Allah, Ahmadu kenan. Shi yasa duk ibada da kake yi, ka sani ka samu yadda kake so har Allah ya karba, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To dan uwana, yaya za ka saurari zancen waɗanda ke ce annabi kamar envelope ne? Subhanallah. Wai annabi kamar envelope ne, in an kawo kaleta an sa ma envelope, in ka buɗe envelope ka fita leta, kai letter nan abin da ke ciki, content letter nan shi ya dame ka, envelope nan bai da amfani. Subhanallah. Annabi kenan wai ake nufi. Kuma ka ji mutum kuma ya tsaya yana buga ƙirji, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya yi wa shi kariya. Zantukokin annabin nan da ya faɗa shi kake karantawa har kai shukura, a yi maka kabbara, ana girmama ka malam malam kaza. Har ya kai a ce iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, wal iyazu billah. In iyayen annabi suna wuta, kai iyayenka suna aljanna, a matsayinka na kana daga cikin al'umma annabi da gaske, ya faranta maka rai? Ina. Kuma gajeren takdiri, annabi shi ya zo mana da sallah, dukkan ibadun da annabi ya zo mana da shi, da albarkacinsa muka samu muka tabbatar da wannan ibada, har muke ƙaunar mu samu aljanna. Sai iyayen da suka zo da shi duniya, su suka haife shi har mu muka samu muka ci albarkarsa. She iyayensa saboda su me suka yi ma Allah har Allah zai ɗauke su ya sa wuta, bi ma'ana laifin su sun haifi annabi ko. Sa'annan lahira, in ji annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. A ranar lahira, rana kenan da Allah zai kunyatar da annabi da waɗanda suka yi imani tare da shi. To sai aka je lahira, annabi na aljanna, iyayen shi na wuta, Allah bai kunyatar da shi ba. To mu daina sauraren zantukokin masu nakasa darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin daraja na annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da zai ya tashi halitta, ya halicci halittu daban-daban daban-daban. Bai taba yin halitta ba kamar mutum. Mutum, Allah ya ce duk wani halitta in dai ba mutum ba ne, kai mutum kafi wannan halitta. Walaqad karramna bani Adam ala alamin. Allah ya ce wallahi hakika ni Allah na daraja mutum akan dukkan talikai. An ce kuma kullu masu wallahi adam, duk wani abin da ba Allah ba taliki ne. To duk abin da ba Allah ba, kai mutum ka fi shi. Wani ya ce mala'iku kaza, ce tambaye ka mala'iku Allah ne. To in ji Allah, wai duk wani abin da yake taliki ne, kai mutum ka fi shi. To a cikin mutane da suka fi kowa, she Allah kuma ya sake zaɓen wasu daga ciki, ya ba su daraja waɗanda sun fi sauran mutane, su ake kira annabawa.
24, 124,000, sun fi sauran mutane duka baki ɗaya. A cikin annabawa kuma har wa yau Allah zai zabi wasu, sai ya zabi 313, 313, ya zama sun fi sauran halitta baki ɗaya. Su ake kira manzannai. Wanda aka ce mishi manzo, to at the same time annabi ne, amma ba dukan annabi ne manzo ba. To manzannin nan darajarsu ya fi annabawa wanda ba manzannai ba. Annabawa kuma sun fi sauran mutane, mutane kuma sun fi sauran halitta. A cikin manzannin da kuma sai Allah ya kuma zabi wasu biyar daga ciki sun fi su duka. Su ake kira ulul azmi min rusul. Su biyar ne. Na farkon su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Isa alaihi wasallam. To waɗanda sun fi sauran daraja. Su kuma ulul azmi biyar ga har wa yau Allah na son mu fahimci menene manufan shi gare mu. Shi ya sake cikin biyar da shi zaɓi ɗaya wanda ya fi su duka, shi ne wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce mana tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Ka je ka duba tafsiri, malaman tafsiri suka ce wa rafa'a ba'dahum darajat shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, darajarsa ya fi darajar dukkanin annabawa da manzannin nan baki ɗaya, su kuma sun fi sauran halitta baki ɗaya. To don Allah, ashe a cikin halitta duka wa kenan ya fi kowa? Babu shakka shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma saboda shi aka yi duniya da lahira. In an faɗi wa zance sai ya rikice ma ainihin, ya rikice kwakwalwar wanda suke masu ƙarancin ilimi, tare da cewa malamin su ma Shehu Ibn Taymiyya shi ma ya yarda cewa saboda Annabi aka yi duniya da lahira. Ka je ka duba fatawa na Ibn Taymiyya. Mun sha kawo wannan. Ya kawo wani ai mishi tambaya cewa menene hukuncin a ce saboda Annabi aka yi duniya da lahira. Sai ya ce هذا كلام لا يدرى قائله لا من السلف ولا من الخلف، ولكن يمكن أن يفسر بوجه صحيح. Wai wannan zance ne da ba san wane ne ya fara faɗin wanga zance ba a cikin magabata ko wanda suka biyo bayansu, amma sai ce wanga zance ana iya fassara shi da husaku wanda suke ya inganta. Sai fara kawo ayoyin Alƙur'ani. Huwa allazi sakhara lakum ma fil ardi jami'an, huwa allazi khalaqakum. Gashi nan ne Allah ya ce ya halicci abu kaza saboda ku, ya halicci kaza saboda ku, ya halicci kaza saboda ku. Wato shi yasa in an ce saboda abu kaza Allah ya yi abu kaza, bai hukunta cewa ba wani hikima daban kuma a cikin halittar wannan abin. Maganganun shi duka ya tabbatar da cewa in an ce saboda Annabi aka yi duniya da lahira, ya ce nazaran ne zuwa ga cewa Annabi shi ne ya fi halitta duka. Tunda Allah ya ce ya halicci waɗanda halitta saboda mu mutane, ashe aula da ya zamo saboda shi aka yi shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka je ka duba fatawa na Ibn Taymiyyah, ya tabbatar da wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ƙarshe maganar da za mu yi ƙarshe akan wannan, don darajojin Annabi waye isa?
Ya gwada maka dukkanin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu. Shehu ya ce kad absaru walakinnahum kad gadaru mutaraddama. Allah ya fito fili ya gaya mana, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Don Allah mu duka wane ne bai son Allah a ce Allah ya so shi? Kowanne mu na buƙatar a ce Allah ya so shi. Allah ka yarda da mu, Allah ka so mu, ai kaza kaza. To in ji Allah, wai in ne annabi ya gaya mana, in ne muna son Allah, to mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya so mu. Ya yi ka bi mutum ba ka son shi, ka bi annabi amma ba ka son shi, ka zama munafiki. Sai Allah ya gaya ma annabi, ya gaya ma jama'a, a tona asirinka, a gaya ma Huzaifa, wannan shi cikin sahabbai shi ya san munafukai, don annabi ya gaya musu. Har sai na Umar na ce ba suna na ciki ko? Ya ce a kai ba ka ciki. Shi ma hususiyar shi kenan, annabi ya gwada su suna da cikin munafukai duka, ana kai kawo da sahabbai, ya san wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. To wanda aka ce in kana son Allah ya soka, to ka so shi ka bi shi, kai da shi ne. To ya za ka ce ai annabi na kaza, muna kaza, wani magana na subul adab. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga babban matsayi na annabi a ranar lahira. Kullum muna karantawa idan muka saurari mai kiran sallah. Bayan ya gama kiran sallah, annabi ya ce, ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tama was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wad darajata ar-rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Me maqamul mahmudan nan? Shine shafa'atul uzma, ceto ranar lahira. Ana cikin sanani, ana cikin bala'i, yaya za a kare? A rutuma a je wurin wanga annabi ya ce ni ma fa yau nafsi ina ta kaina ne, ina da laifi kaza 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 kaza. Ku je wurin wani, shi ma ya ce ni ma ina da laifi, saboda lokaci muke tafiya a gurguje. A ƙarshe aka ce ku je wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka je wurin annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce mu ce ya manzon Allah, ga halin da muke ciki, ka roƙa mana Ubangijinka ya cece mu. Annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Yau wanga rana ba wanda ke da wanga rana, yau ni ke da wanga rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi ya je ya yi sujudi gaba ga zatin Allah. Allah ya ce masa, daga kanka yau ba ranar sujjada ba ne, ba ranar ibada ba ne. Sal tu'ta washfa tushaf. Roki abin da kake so ya kai masoyina, zan baka. Kuma nemi ceto, zan baka ceto. Annabi ya ceci wanda zai ceci baki ɗaya. Jama'a, wannan ka ce kai shi ne, to Allah ya sa mu gane. Zance da za mu yi minti 3 akan batun tarikar Tijjaniya. Duk wani ababen da muke yi a cikin tarikar Tijjaniya, malamin malam Nazir ya karanto mana, wallahi muna da hujja. Usisa bis sunnati wal furqan. Alqur'ani da hadisi za ka samu duk wani abin da muke yi a cikin tarika muna da hujja a kai. Mun sha kawo hujjojinmu a kai. Istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah. Ina ji musulmi duka, ba wani musulmi da zai jira wai a gaya shi dalili.
Yana yiwa watakila inda yake da mishkila, me yasa muke yi da safe mu yi da marance? Lazumi shi ma alqur'ani ne. Wasu rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ji Allah ya ce ka ambaci Ubangijinka cikin zuciyarka, kai kadai kenan ko? Jama'a za mu yi lazumi muna bayyanawa. Shi Allah ya gwada mana wani lokaci za mu yi lazumi, shi ya ce bil guduwi wal asal. Me guduwi? Da safe, asal marance. Shi Allah ya gwada mana lazumin safe da lazumin marance. Wazifa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, idza marartum bi riyadil janna fartahu. A ji a duba cikin hadisai. Wanda hadisi ya shura, kowa ya san shi. Ba wanda ya san kuma ya ce da'ifi ne. Ji annabi, wai idan kuka zo shurewa dausayin aljanna, kuma ku shiga ku yi kiwo, kuka zo wucewa gonan aljanna, gadin na aljanna, ka zo ka wuce. Sahabbai ya ba su mamaki, duniya muke amma ana maganar aljanna. Suka ce wa ma riyadul janna ya rasulullah, ya manzo Allah, menene dausayi na aljanna? Me manzo Allah ya ce musu? Hila zikir, inda aka zauna aka yi cycle ana zikiri, wurin nan dausayin aljanna kenan. Jama'a, yan tarika mu ce mu yan aljanna ne, ai mu kai mana gadama, muna da hujja. Abin da ya saura mu riƙe da kyau. Hailala, kamar yadda muka sani, suratul juma'a, bayan ya mana magana akan ranar juma'a an yi kiran sallah a bar sai da sayarwa a je a yi sallar juma'a. Karshe ya ce wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Bai bar wurin ba, shi ce wazkurullaha kaseeran. Kuka je bayan sallar juma'a, kuka je kasuwancin kuka kare, ku dawo kuma ku zo ku yi zikiri da yawa. Jama'a, su ake zikiri da yawa? Ko da mutum ba kai karatu ba, ka san abu biyu. Duk wanda bai karatu ba ma ya san abu biyu, ya san kalila, ya san kasira. To Allah ya ce a yi kasira da yawa. Munafukai Allah ya ce la yazkuruna la illa qalilan. Munafukai ba su zikiri, shi ne kaɗan suke yi. Shi ke da bayan sallah mai shi wani ma da an gama sallah assalamu alaikum, shi ke da bai da damar zama yayi wani abu. To don Allah ka haɗa kanka, kai da ke kalilan, ka haɗa kanka da wanda ke kasira. To jama'a, abin da ya saura gare mu, mu kama tarikan nan, mu riƙe sosai, mu yi shi, da haka ne za mu samu yadda muke so, tun da mun tabbatar da falala da ke ciki, kamar yadda malamin mu Malam Nazir ya nuna. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kashe mu a cikin wannan tarika. Wanda ke wanga tarika suke adawa, su ma muna roƙo Allah ya kashe su akan inkarin tarika. Ya so muka je lahira, lokacin ne za su yi da sun sani da a dawo, ko kuma su nemi a dawo da su duniya su zo su yi tarika, lokacin kuma akuya ta riga ta ci gari. To Allah ya sa mu dace. Wanda shine gwargwadon abin da za mu faɗa. In Allah ya sa mun sake dawowa wannan unguwa, muka zo a cikin yanayi da akwai lokaci, mun samu dama wasa'a kamar yadda muke buƙata. Wannan shine abin da za mu faɗi. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. التكبير، التكبير، الله أكبر.